Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ya bayyana cewa ɓarawo baya zama a gwamnatinsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ba wajen zaman barayi ba ce saboda jajircewa wajen yaki da cin hanci da rashawa. Da yake jawabi a wajen taro da kansiloli mazaɓu 488 da ke gudana a yanzu haka a gidan gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci satar kuɗin al'umma ba. A cewarsa, ya jagoranci gwamnati mai tsafta da kafa-kafa wajen sace kuɗin al'umma, inda ya jaddada cewa inda ya bayyana cewa ɓarawo baya zama a gwamnatinmu. Ya ce wannan ƙoƙarin yaki da cin hanci ne ya sanya gwamnatinmu ke samun kuɗaɗen da take ta bijiro da ayyuka domin jin daɗin al'umma. Tele Nigeria House ta rawaito cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗi hakan ne da a kwanan nan tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffici yake zargin badakala da wawure kuɗaɗen al'umma da gwamnati ke yi. A zarge-zargensa da kafofin watsa labarai da suka yada, Bichi ya yi zargin cewa an cire shi daga sakataren gwamnati ne saboda ya ki amincewa da ringa kwashe naira biliyan 2 ana sakawa a asusun tsohon gwamnan jihar kuma jagoran ɗarikar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.